'Yan uwa dangi Hausawa a Hokum. Yau muna 16 ga watan 12 shekara ta 2025, sunana Kaltum Alim Bajitani. Na fito ne a wannan lokaci kamar yadda kuka ga waɗannan hotuna mun ɗora su. Hoto na farko shine Kwamanda. Kwamanda shine ɗan hannun daman Bello Matawalle, wanda a lokacinsa suke kama al'umma, matasan Hausa suke yanka su, wasu a cire maƙogwaronsu, wasu a cire gabansu, wasu a yanke harshensu, wasu a binne su da ransu. Duk wannan ya faru a Zamfara. Waɗanda suka yi ka taimaka Bello Matawalle, waɗanda suke kusa da shi kamar Kwamanda, kamar Abba Halliru, kamar Musa Kamarawa. Musa Kamarawa yana cikin 'yan shigar burtu, wanda ba don wannan ta'addanci ba, da yawan Hausawa ba su san ma shi Bafulatani ba ne. Ga kuma ƙanin uban Musa Kamarawa nan, mai wannan shuɗiyar hula. Ga nan a ƙasan diga a ƙasan kumatunsa ga Bello Turji nan. Shi kuma Abba Halliru shi ne a ga nan ga Bello Matawalle nan, ga Abba Halliru, sai kuma shi ƙanin uban Musa Kamarawa, wanda kowa ya ji maganar da Musa Kamarawa ya yi. Bayan ya yi wannan magana, sai shi Bello Matawalle ya ji tsoron tonon asiri, sai Bello Matawalle ya turo ƙanin uban Musa Kamarawa, wanda yake ga Musa Kamarawa na ɗin bakinsa a buɗe. To shi ne maganganun nan da aka yi, in ba ku mance ba, na cewar shi Bello Matawalle yana so Musa Kamarawa ya rufa masa asiri. To matasa, kafin na shiga wannan magana ina so zan yi muku fashin baƙi a kan 'yan shigar burtu. Dukanku da ba ku san na fito live ne magana ba. Na yi audio na a dandali, na yaɗa shi a duniya, na yi audio na na ɗora a Jarumar Hausa, abin da nake kenan. To amma abin da na fuskanta a live, live kamar wani guri ne na farauta. Tuni za a farauci mutum wanda bai san gaskiya ba, wani ma a kai shi a halakar da shi, wani a rufe mar baki, wani a tsorata shi, wani a siye shi. Babu shakku wanda za a saye shi ba mu isa ma ce kar a saye shi ba, kowa abin da ya ga dama shi zai yi. Amma mun fito ne don mu kare waɗanda ba su sani ba, kar a halakar da 'ya'yanmu ko a yaudare su su bi Fulani a cikin rashin sani. Su ce waɗannan Fulanin Hausa ne, domin suna shigar burtu kamar irin su Yakubu Ɗandoto, irin su AA Zango, irin su Abba Halliru, irin su Arewa People, irin su Abdallah Abdallah, irin su Jibrin ɗan Fulani ko ɗan Kande, yana ce kansa Jibrin ɗan Hausa, irin su Abu Hafsat, injiniya Abu Hafsat, yana nan da wani ƙaton gilas yana surutu, ba Bahaushe ba ne, Bafulatani ne. Waɗannan dukkansu babu Hausa a cikinsu. Irin su Shafi'u ‘yan Bello, irin su Shafi na Gimbiyar Hausa a Facebook, da dai shafuffuka da sauransu. To matasa, ba a fi sati 3 ba ko 4 na ce muku za ku ga an buɗe live live sababbi, maza da mata, musulmi da kiristoci. To babu shakku akwai wata mata da na mayar mata da martani shekaran jiya a live, sai ta ɗauki magana ta tana dariya. To jiya ma na mayar mata da martani, an ɗora shi yau ɗin nan. To ina tsamaita mai da martani. Su waɗannan kiristoci ne na tsakiyar Najeriya wanda suka ɓuya a cikin ƙabilun tsakiyar Najeriya, wanda suna nan dubbannai. Su kansu 'yan tsakiyar Najeriya ba su san da zamansu ba, amma sun fito. Irin su Maryam Best, irin su wata ta sa kanta 'yar Tanko, ga su nan dai suna da yawa. Irin su wata ana ce mata Patricia. Ita wannan Patricia alal aƙal ta kare sharrinta da khairinta, ba ka taɓa ganin ta shiga ba, tana dai buɗe an Fulani su zo su yaudarar su a ciki su tafi. To, Abba Halliru na sha ɗora muku shi in ce muku Bafulatani ne yana tare da Bello Matawalle. Ya fito ya ƙaryata ni, ya tsitsine mini, ya zage ni. To Abba Halliru, wannan abin alhamdulillah ya fara fitowa ɓaro-ɓaro yanzu. Abba Halliru ya fito ba ma ya jin kunya, domin ya ga ruwa zai ci su. Shi Yakubu Ɗandoto ya ji tsoro gaskiya, ya daina. Amma shi Abba Halliru Gaskiya gadan-gadan yake abun, ba wani tsoro, ba wani kunya, ba wani taraddadi. Abba Halliru ransa ya ɓaci sosai abin da Musa Kamarawa ya yi musu, ba su ji daɗi ba. Saboda haka zan ɗan ɗora muku Abba Halliru ko kuma shi Musa Kamarawa ɗin, mu ji abin da zai ce. Amma kafin na ɗora, ina so na ja hankalin matasanmu ku san hatsarin da muke ciki a yanzu. Rashin ku je bayan Fulani ku yi sallah ya jawo mana ci gaba mai yawa da irin tsorata mu da kisa, amma yanzu abin har ya zame musu kamar ma wani firgici. Domin a labarin da nake samu wanda yake da tushe, suna cewa su ba su taɓa tsammanin Hausawa za su yi haka ba. Da suka ƙi sallah a bayansu, da suka je suka kashe su, sun ɗauka za su ji tsoro su dawo masallatan Fulani, amma kamar daɗa tunzuro su aka yi. Sun ƙi su je su masallatan Fulani. To kun ga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu a wannan tafiyar tamu. Shi yasa dole sai wani ya mutu wani fa yake rayuwa. Ku koyi wannan. Duk wanda kuka ga ya rayu, to akwai wanda ya mutu. Ba haka kawai mutum yake rayuwa ba. Duk wanda kuka ga ya mutu, to sai da wani ya rayu. Duk wanda kuka ga ya rayu, to sai da wani ya mutu. To Abba Halliru, kamar jiya ɗin nan mun ɗora muku maganar Musa Kamarawa, ƙanin ubansa ya yi masa magana. Yana ce masa ya rufa mar, ya yi wa Bello, ya wa shi Bello Matawalle ɗin ya rufa masa asiri. Ban sani ba ko zan nemo abin in ɗora, don ina so irin wannan maganar wani wataƙila ya ji, wani wataƙila bai ji ba, don kar in ce to ai mu ba mu ji ba. An nemo abin da shi Bello Matawalle ɗin, shi Musa Kamarawa ɗin ya faɗa, an nemo shi. Da ban yi niyyar in sa shi ba, to amma sawar tasa ta zama wajibi.
Musa Kamarawa ba ya yi bidiyo ba, ya ce zai je kotu ya ba da shaida akan Malam Murtala Asada. To abin mamaki, wallahi yau sai ɗan ministan tsaro ya sa abi ɗan mai Musa Kamarawa. Yanzu kai da kai hito kai hira da DCL Hausa, ka ce duk wanda ka challenge ɗinka ya kai ka kotu, to in kana da gaskiya ni haka da ɗan Musa Kamarawa. Ko san wanda ya sa? Dr. Suleiman Shinkahi. Ɗaya daga cikin masu magana da yawu ne, in ba ku mance ba, waɗannan mutane guda biyu da yake turawa suna wa Malam Murtala Asada martani. To shi ya tura ya kira Musa Kamarawa.
A matasanmu Fulani suna yin ƙaryace-ƙaryace. Musa Kamarawa mutum ne miƙiyin Hausawa na gidi, kuma Bafulatani ne uwa da uba, kuma Bafulatanin ma miƙiyin Hausawa. Ba a san dubbannan da Bello Matawalle isa Musa Kamarawa ya kashe ba. Ubangiji ya fara kansa sani.
Ya yi magana da shi, ni haka so a yi ma, an ce a yi ma duk abin da haka so. Ya kamata ku lura, Musa Kamarawa sadda an ka kama shi, an kama shi da kaya, da motoci, da kuɗi. Kusa abin mamaki, su waɗannan jami'an tsaron yaran ƙaramin ministan tsaro, don yanzu babu lokaci duk zan ambaci sunayensu. Wallahi duk su sun ka kwashe duk abin da an ka kama Musa Kamarawa da shi.
Hello Musa.
Baba, ina yini?
Hello, ya gida?
Alhamdulillah baba, ya gida, haƙuri?
Hello, ya yara?
Baba, mun gode Allah.
Abin da ya sa ni kira ka.
To baba.
Mun yi magana mun kai ƙarshe.
To.
An ba ni dama da ni da Yazid.
To.
Mu tabbatar da mun ciro ma kayanka.
To.
Shi sannan duk wanda za mu yi mu ciro kayan nan, dole sai ka kira barista. Ni na kira shi, na ce za ka kira shi, in ka kira shi ya ɗauka.
To.
Dole mu sa da shi.
To.
Amma dai an ba mu dama kuma an yi magana. Kuma za mu je mu ɗauko maka kayanka.
To.
Wannan ƙani ne ga uban shi Musa Kamarawa. Bello Matawalle i turo shi bayan Musa Kamarawa ya ce zai fito i tona asiri. Kowa ya ga wannan bidiyon, ba sai na ɗora shi ba. To shi ne wannan ɗan hannun daman Bello Matawalle ne. Wannan da kuka gan shi cikakken ɗan ta'adda ne da kuka ji shi Ƙanin uban Musa Kamarawa ɗin. Duka irin Fulanin nan ne na Zamfara wanda so suke su share Bahaushe a doron ƙasa. Idan ba wannan mai muryar in ba ku san shi ba, gashi nan shine mai shuɗiyar hula. Hotuna guda biyu ne manya, ga na Bello Matawalle ga nasa. Sai Abba Halliru a kusa da shi, a ƙasan Abba Halliru akwai Bello Turji, sai kuma Kwamanda, a ƙasan Kwamanda akwai shi wannan Musa Kamarawa ɗin da ake magana. Saboda ina so in ɗora muku kowa iga don in wayar muku da kai ku san me ake ciki tukunna a ƙasar.
An san maka kayan ka, shi barista shi ne zai yi maka komi. Yanzu na kira shi, ɗazu na kira shi, na gaya mishi abin da an ka yi. Sannan kwamiti ne an kasa na mutum uku, ni da Yazid da shi. Ni da Yazid kawai sai na ce to sai an jawo da shi. Don ko ni da Yazid muna ansa su, amma shin da shi a lawyer ka, to dole sai an jawo da shi. Ka gane ko?
Na fahimta.
Gimba, ɗazu muka yi magana da shi, yana ya zo gidana jiya bai same ni ba. Na neme shi. Zai zo yau bayan la'asar. To za mu yi magana da shi shi ma, amma ba ni ba magana ta bace amfani, magana oga ce, shi zai yi da shi, ita ce babba amfani. Saboda case ɗin nan ba a kai case ɗin nan ba, ba wani case da an ka kai.
Wallahi summa tallahi akwai case kotu. Wallahi, wallahi akwai case kotu. Shi ajiya ya sani.
Ta, wannan ƙanin uban Musa Kamarawa ne, wanda Murtala Asada ice suna mayar masa martani in ya tona wa Bello Matawalle asiri. Kamar yadda kuka sani da hujjoji ike abinsa, Malam Murtala Asada. Da Musa Kamarawa ya fito ya nuna takardar cewar ya yanewa shi Bello Matawalle aiki a lokacin gwamnatinsa, su suka ka ɗaukar shanun sata da dusa ana kai wa ɓarayi da kuɗi a kira su Bello Turji da motoci, ya tabbatar da wannan. To shi ne wannan Bello Matawallen ya saka ƙanin uban shi Musa Kamarawa ɗin ya yi masa magana don kar i tona mar asiri duniya ta ji abin da ya faru, domin da shi Abba Halliru da Bello, da shi Abba Halliru da wannan kwamanda gashi nan mai fuskar nan kamar dama da gani kaga ɗan ta'adda, da shi Musa Kamarawa da Turji, waɗannan gaba ɗaya su ne masu azabtar da al'umma da kuma waɗanda tukunna ba mu ɗora muku hotunansu ba. So muke kowane hoto ya zama kun ƙare mar kallo, kun fahimci su wane ne waɗannan mutanen.
Hello?
Kira na ne an kai, na yi rejecting. Wallahi tallahi akwai case kotu. 21 ka
Charges ne an ka kai ko?
An kai caji. To ai kuma an zauna kotu. To ai a jaye cajin. Ai a jaye cajin.
Kuna ji dai ko?
Hello?
Hello?
Ni ce baba a jaye cajin, a jaye cajin.
Za su jaye, za a jaye cajin.
To.
Za su jaye cajin.
To ni kuma na kama kaina.
Su waɗanda sun ka kai shi.
To kun ji.
Za su jaye shi.
Wanda suka kai ƙaran na su za su jaye, ce shi kuma ya kama kansa. Kenan ba zai tona Bello Matawalle asiri ba. Matasa da kuke bibiyar mu, ku nutsu ku san irin ta'addancin da Fulani suke shirya mana a ƙasar nan. Wa'ancan su Turji, su Aleru, su Dogo Gide ba su ne 'yan ta'addan ba. Su 'yan aikin 'yan ta'adda ne, 'yan ta'addan su ne sarakunan Fulani, malaman Fulani, 'yan siyasar Fulani su ne 'yan ta'adda. Ku nutsu ku halkanta, don haka ƙuri'unku ku gyara shi, duk wani Bafulatani a ko'ina ake kar ku zaɓe shi. Da mu Hausawa da sauran ƙabilu, ku buɗe idonku. Wannan ta'addancin da ake mana a ko'ina a Najeriya, ga waɗanda suka shirya nan sun ji tsoro za a tona musu asiri, ku biyo mu a hankali.
To su jaye.
Ai FIR din za a yi withdrawing.
To a yi. Zan yi magana da rijistara, in an jaye mai rijistara na san ta jaye. Ni kuma na maka alƙawari ba za ka ji kunya ba.
Kun ji ko? Kuna ji?
Assalamu alaikum baba.
Musa.
Na'am.
Musa.
Na'am baba.
Hello?
Hello baba, ina ji.
Kana ji na?
Ina ji baba.
Wallahi yanzu nan da minista muke chatting yanzu again.
To baba.
Ka gane ko?
Eh.
Duk charges ɗinka.
Eh.
Ya ce ya rantse da Allah da Annabi duk za a cire su.
To a cire, baba.
Sannan duk wani abu naka wanda a haƙƙinka.
Haka ne.
Wallahi tallahi billahi za a baka.
To.
Kuma ya ce ya bani umarni in taho tare da kai.
A'a baba, wallahi ba sai na zo, ka isa wallahi ni.
Bari ka ji, in har kana ganin wani abu. Ka gane ko?
Wallahi baba, ka isa, ba sai na gani ba, sai na gan shi ba.
Amma shi abun da ya ce ka je ka yi debunking wannan abu.
Wallahi baba, sai an ban kayana.
Da kai.
Wallahi baba, sai an ban kayana. Wallahi zan yi, sai an ban kayana.
A'a.
Wallahi baba, sai an ban.
Maganar da ka faɗa.
Na yadda. Ai wallahi baba, in ba kai ba ne duk duniya babu wanda naka iya saurare ga maganar Matawalle. Wallahi in ba kai ba ne ban yi. Wallahi baba, zuciyata ta riga ta kai ƙarshe.
To shi ke.
A ban kayana zan yi.
So ba kai ba, saurara ka ji. Matawalle in ya cutar da kai, ni ma zan cutar da kai kenan.
A'a baba, a ban kayana dai, a dai ban kayana, ka ƙyale shi kawai, a ban kayana.
To kun ga shi wannan ƙanin uban Musa Kamarawa, Bello Matawalle ya tsorata, ya firgita, baya so asirinsa ya tonu. Yake cewa ya ja baki ya shiru kar i ci gaba da tona Bello Matawalle ɗan ta'adda asiri. Shi kuma akwai kayansu wanda suka sata a gurin al'ummar Hausawa. Yake ce a bashi kayansa, meye kayan? Ubangiji ibara kansa sani. Amma dai ku ji wannan debate ɗin, ku fahimce shi, za ku ji kuma abin da zai biyo baya.
In ƙyale ka?
A ƙyale shi nace kawai, a ban kaka an so kayan in an kai zan yi. Babu yadda zan yi betraying ɗinka kanin mahi.
Bayo, ba za ka ba mu wannan condition ba, Musa.
To baba.
Na ce maka za a yi maka. Za a yi maka, wallahi za a yi maka. A'a.
Baba, a bani
Na rantse da Allah Matawalle bai isa ya kai wannan abu bai ce ba zai yi ba. Na rantse da daraja Allah, in ba a ji maka duniyar ka ba, Allah ya tsine ma albarka.
Amin.
Billahi Wallahi baba, wallahi baba, duk inda mara amana ka kaiwa ban yarda da maganar Matawalle.
Tsine ma.
Wallahi baba, sai an ban kayana.
Magana Matawalle shi ya yi maka magana ko ni maka?
A to ai baba, da shi kake magana, da shi kake magana hawa. Kai da shi kake magana tunda ba kai kai ba. In kai kai In kai kai rayuwata za ta in kai kai rayuwata ba za ta shiga halin da na shiga ba.
Ba zai ci. Bari ka ji haba, bari ka ji. Sannan Matawalle ya san da kowa ina iya ci mutunci.
Baba, baka san abin da ya kai baba, tun farko baka san ban faɗa ba abin da ya kai man ba.
Ba zai yi Yi abun, saurara ka ji. Musa, yanzu na kira baristan ka, na faɗa mishi, na tura mishi text ɗin da muka yi da shi yanzu. Ka yi abun da Matawalle ya ci.
Wallahi baba.
Na rantse da Allah da Annabi, this week za a baka kayanka.
Wallahi wallahi baba.
Za a yi canjin komi.
Wallahi wallahi baba, in mutuwa zan yi sai an ban kayana, ban yarda da Matawalle, na gama yarda da shi.
Ba za ka yi ba ko?
Wallahi baba, ba zan yi ba sai an ban kayana.
Ta, kun ji inda abu ya kaya. Kuna ji inda abu ya kaya? To wannan fa, kun ji dai duk wannan maganganu da aka yi da ɗa da uba ne. Me i tsorata Bello Matawalle, kun ji.
Inda ya kamata ya kai. Kun ji dai gari ya ɗau hazo. Ko ina sako ya kai ko ina. Kuma abin da za ku gode ma Allah, sako ya kai hawa da shugaban ƙasa. Kuma za su yi abin da ya dace. Don haka ba wayo na ba, ba ku diba da hasadan mai hasada da ƙiyayyan mai ƙiyayya. Allah bai wato bai iya hana Allah ya kai ka inda ya ce zai kai ka. To abin da muka godiya ga Allah shine ku gode ma Allah in za a je kotu da Murtala Asada. To sai Bahaushe ya ce an zo wurin. Amma abin mamaki, abin mamaki bai karewa Najeriya. Wallahi abubuwan da ka faruwa da wata ƙasa ake ba sai an ce mashugabanni su aje mukami ba, da kansu za su ajewa. Saboda abin kunya ya tabbata. Abin mamaki, karon farko ɗan ƙaramin minista mai guntun wando ya turo kwamishinan tsaro. Tsakaninku da Allah, kwamishinan tsaro nashi ya karyata abu guda cikin abubuwan da Murtala Bello ya yi faɗi? Ya karyata? Bai karyata ko guda ba.
Idan kuna magana da mutane masu imani, masu aƙida, to Fulani dole ne ku miƙa wuya, ba za ku iya ba. Lokacin tonon asiri da tonon silili ne zo. Babu ɗaga ƙafa, ba sassautawa.
Wanda aka faɗi haka ya san kowa an Matawallen Maradun. A saboda haka abin da ya sa muka zargin sun ɗarme mata'addanci gindi, yanzu a dubi akwai wasu mutane, duk wani ɗan ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi da Zurmi da Isa bai isa ya ƙaryata wannan bidiyon ba, kuma bai isa ya ƙaryata mu ba. Akwai wasu mutane Duk wani wanda ko da ɗan Najeriya shi wanda a can, kama kana Bauchi baka san matsala ba, kana Kaduna baka san matsalar Zamfara ba. To muna tabbatar ma da gwamnatin tarayya ita in bata sani ba, akwai mutane zan ba da shaida da hujja da dalili da takamaiman magana wadda duk mai hankali ya je ya karanta ko kuma ya je ya binciki tarihin waɗannan mutane. Kuma in ga aka je aka yi magana da su a ba mu wannan wuri ko a ba mu mina ne ko a ce muna mina ne, to mu mun fito shi matsayina na ɗan ƙasa ga na fito tsakanina da Allah na gai gaskiya. Gwamnatin Zamfara da ta gabata ta Matawalle ita ta ɗame makarya ke.
Da kyau. Wannan shi ma Turji ne. Ya ce gwamnatin Zamfara ta gwamna ta Bello Matawalle ita ta ɗaure wa ta'addanci gindi. Komai yanzu ya fito ɓaro-ɓaro. Amma abin da zai ba ku mamaki, shi yasa na ce muku ɗan shigar burtu ya fi kowa hatsari a duniya. Me Abba Halliru ya fito iyaye? Ya fito yana so ya ƙaryata duk abin da ƙanin uban Musa Kamarawa da abin da Musa Kamarawa da abin da kuma yanzu shi Turji da kansa i faɗa. Shi kuma ɗan ta'addan social media yana so ya ƙaryata abin da aka faɗa.
Ko wani ya roƙe shi ya janye ƙara, billahi lazin wa rasa, ko wani ya roƙe shi ya janye ƙara, billahi lazin wa rasulihi mun kama ka Matawalle kotu. Wallahi wannan rantsuwa ce, wallahi sai mun.
Kun ji wancan tonon asiri da shi Musa Kamarawa ya naɗi muryar ƙanin ubansa ya ba Murtala Asada. Murtala Asada ya yaɗa a duniya, duniya ta ji, hatta X ke duka, ba ma Najeriya ba, duk ƙasashen duniya ana translation ɗin abin da ya faru, ana saka hoton Bello Matawalle ana ce shi ne ƙaramin minista kuma shi ne su ne suka ƙirƙiro ta'addanci, ana Fulani Fulani, duk inda ka shiga banda Fulani Fulani ba abin da ake faɗa. Wannan shine Abba Halliru da yake buɗe muku live ya ce muku shi Bahaushe ne. Ya ce muku shi Bahaushe ne, yanzu hankalinsa ya tashi.
Tabbas idan su Kamarawa me aka yi su Musa ta sauke shi a karagar shi kuma ta bincike shi. Saboda bai yiwa a Najeriya kullum mu ci baya. Bai yiwa yanda muka sani cewa Najeriya nan tana cikin ƙalubale, sannan a zo ana zargi irin wannan, sannan har a samu wasu suna bibiyar wasu su Kamarawa. Me aka yi su Musa Kamarawa? Mutumin da yana kotu, mutumin da ake binciken shi a kotu.
Da fa Abba Halliru da Musa Kamarawa aikinsu iri ɗaya ne. Da Abba Halliru da Musa Kamarawa aikinsu iri ɗaya ne. Tare suke ka aikin da Turjan da Musa Kamarawan da shi kwamanda ɗin da shi ƙanin uban Musa Kamara ɗin da Bello Matawallen duk suna ƙarƙashinsa, su Abba Halliru, su Yakubu Ɗandoto, su AA Zango, su Tinki Again, su Wa'i, duk a wannan wake, duka wa'annan duka fa a ƙarƙashin Bello Matawalle suke. Ubangiji mun maka godiya.
Mutumin da ake zargin shi da ta'addanci, sannan shine mutumin da za ku ce ya fito ya wanke ku. Duk hujjar da yake da ita a duniya, miye abin tsoro? Ya kawo hujjar nan a haɗu a kotu. Ba malam yana takama shi ma da hujjojin shi ba.
To kun ji, yau Abba Halliru yana so i ci mutuncin Murtala Asada. Me ya haɗa Abba Halliru da Murtala Asada? Idan ka ji mutum da Hausa yana magana kana taƙama, to akwai reni, akwai kuma challenge, akwai ƙiyayya, akwai gaba, akwai rashin mutunci. Kun ji abin da ya faɗa? Kun ji abin da ya faɗa ko ba ku ji ba?
Sannan har a samu wasu suna bibiyar wasu su Kamarawa. Me aka yi su Musa Kamarawa? Mutumin da yana kotu, mutumin da ake binciken shi a kotu, mutumin da ake zargin shi da ta'addanci, sannan shine mutumin da za ku ce ya fito ya wanke ku. Duk hujjar da yake da ita a duniya, miye abin tsoro?
Kun ga wannan tona asiri da aka yi na waccan magana da na sa muku, yana ba zai janye ba sai an bashi kayansa. Shi ne ya ɓata Abba Halliru domin an yayata, an tona wa ubangidansa asiri. An tona mar asiri yanzu wanda bai san ma Abba Halliru ba Fulatani ba ne, kun yadda? To haka su Jibril ɗan Fulani da ake kiran kansa ɗan Hausa ko ɗan Kande, Haka su Abdallah Abdallah, su TJ, su Aliyu Ammani, su Tijjani Imam, su Arewa People, su Yakubu Ɗandoto. Wa'annan dukkansu gaba ɗayansu tafiyarsu ɗaya, Bello Matawalle suke wa aiki. Ba a san dubbannan Hausawan da suka kashe ba. Na sha fitowa ina ƙaƙaji, ina ce muku ba Hausawa ba ne, ba Hausawa ba ne. To yau wannan shine Abba Halliru, ku tsaya ku ji.
Kawo hujjan nan a haɗu a kotu. Ba malam yana takama shi ma da hujjojin shi ba? To tun da hujjojin malam su ne hujjojin Kamarawa, Kamarawa ya zo kotu, malam ya zo kotu. Ku zo Matawalle ya wanke kanshi, su kuma su malam su kawo hujjojinsu.
Matawalle ya wanke kansa, malam yana takama, ku zo Matawalle ya wanke kansa, abinda ifi damunsa ba zubar da jinin al'ummar mu ba, Matawalle kar a yadda a gano shi ne ɗan ta'adda a Zamfara. Yanzu waɗanda na faɗa muku na ce muku Abba Halliru Bafulatani ne, kun yadda ko ba ku yadda ba? Matasanmu a gaskiya akwai waɗansu daga cikinku kuna ganin kamar in na faɗa muku magana kuka yadda kamar ai ni bata isa ta yi iko da ni fa, bana iko da kowa. Abin da zai cutar da ku nake faɗa muku, in kun ji kun ji, in ba ku ji ba ni dai zan kwanta in ji a kwanciyar hankali nake, ban ga abin da zai cutar da ku ne shiru na ƙyale ku ba. Domin Abba Halliru ya shiga cikin ku, waɗansu ku kun amince da shi a matsayin shi Bahaushe ne, amma daga wannan za ku yadda cewar ba Bahaushe ba ne, ku tsaya ku ji.
Shi Malam Murtala ya kawo hujjojin shi domin me? Domin ya kare kanshi, domin ya nuna ma duniya cewa yana da hujjar da za ta tabbatar da Matawalle ɗan ta'adda ne. Saboda zargi ne wannan, ba zargi ba ne abin wasa. Zargi ne da zai iya hana ka bacci, zargi ne da zai iya sa ka wallahi wannan hawan jini.
To kun ji abin da aka faɗa akan Bello Matawalle zargi ne da zai hana shi kwanciya, da zai hana shi bacci, da zai kawo masa hawan jini. Kun yadda yanzu Abba Halliru Bafulatani ne? Kun yadda ko ba ku yadda ba? Waɗansun ku ba kwa ji. Mutumin nan na fi shekara ko na kusan shekara tunda na gama bincike na tsaf a kansa, uwa da uba Bafulatani ne, ba abin da ya haɗa shi da Hausa. Amma yawancin ku je gurinsa har ma ku yadda da wai shi Bahaushe ne. Ni ban san ƙwaƙwalwar Bahaushe ba mai isa ta wani sa'in take da tauri kafin ta fahimci miƙiyinta.
Matawalle ya sani cewa ba zargi ba ne da ake mai iya shi kaɗai, zargi ne na ɓata suna, zargi ne na cin mutuncin iyalin shi. Ya sani cewa ko mutuwa ya yau Matawalle, ya sani cewa iyalan shi wannan zargin da aka yi masa in aka bari a haka zargi ne da zai bibiyi iyalin shi.
Ta, kun yadda yanzu yana baƙin cikin zargin, zargi fa yake cewa wani abu kuma tabbas ne, ga hujjoji nan ga dalili nan, amma Abba Halliru ya kora wannan tabbacin, ya ce zargi ne wanda zai cuci iyalinsa, yana tsoro. Da na ce muku Abba Halliru uwarsa da ta haife su ‘yar uwa ce ta jini a gurin Bello Matawalle, ba ku yadda ba kenan. Ina tsammani yanzu ba wanda bai yadda ba. Abba Halliru Bafulatani ne, AA Zango Bafulatani ne, Yakubu Ɗandoto Bafulatani ne, Arewa People Bafulatani ne, Jibril Ɗan Fulani Bafulatani ne, Shafi'u M. Bello, Khalid Ikara ko Khalid Kaduna ko Khalid Alhausawi shi shi kaɗai, su Asiya Aminu, su TJ, waɗannan dukkan su Fulani ne. Wata ƙungiya ne in ba ku ita a dunkule da suke ce ƙungiyar Hausawan Najeriya, su Injiniya Abu Hafsa, dukkan su Fulani ne. Ba Bahaushe ko ɗaya a ciki, 'yan shigar burtu ne, 'ya'yan Malam Aminu Kano ne. Ba a cin yaƙi sai da 'yan shigar burtu. Ba ku taɓa ganin duk ƙarfin ƙasa ta ci yaƙi ba sai da ɗan shigar burtu. KGB da CIA da Mossad me aikinta a duniya? Ai America tana da ita ce super power, me yasa take da CIA? Duk wani yaƙi da za a tashe shi, CIA za ta ba da labarin har a ga ya cancanta a je ai wannan yaƙin. Mossad duk ƙarfin take da shi, ƙasashen Laraba 22, Isra'il ita kaɗai ƴar ƙaramar ƙasa duk tafi ƙarfinsu, amma ba ta iya amfani da wannan ƙarfin sai da 'yan shigar burtu. A Iran 'yan shigar burtu ne.
Suka rikiɗe suka juye, Isra'ila ne suka iya Farisanci, suka shiga masallatai, 'yan Shi'a ne masu ra'ayin tsatsauran ra'ayi, sun washi Isra'il, ba sa son Isra'il. Su ne suka bai Isra'il cewar ga inda Ismail Haniya yake, aka jefa masa bam aka tashi da shi. Kusan sharrin 'yan shigar burtu. Ba a cin yaƙi sai da su. Wannan gwagwarmayar tamu ku ne ba ku san muhimmancinta ba. Fulani duk inda suke hankalinsu ya tashi, ransa a tashe ike, hankalinsa a ɓace ike, domin sun san wannan gwagwarmayar idan ba su shigar 'yan shigar burtu an tarwatsa mu ba, to ƙaryarsu ta ƙare a ƙasar Hausa, korarsu za a yi kuma a Najeriya gaba ɗaya. A duk duniya ba inda Bafulatani ike da daraja da mutunci sai a Najeriya. Duk inda Bafulatani ike ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne, baya iya mallakar motar da zai hau, bare ya mallaki motoci har aika bin bayansa da jiniya a nemi masa one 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 one. Wannan shine Abba Halliru. Matasanmu, akwai waɗanda suke buɗe live su ce Hausawa ne, rana a tsaka ku shiga ku saki jiki da su. Ku kula, ba duk wanda yake Hausa Bahaushe ba ne. Ina so in ba ku tarihin Mossad. A lokacin da za a kashe Yasir Arafat, gubar da za a kashe Yasir Arafat, an yi shekara da shekaru ana gwada ta. Inda za a kashe shi ba za a san wannan gubar ba ce. Ba Laraba ne suka kashe Yasir Arafat ba, ɗan Isra'ila ne wanda ya daɗe. Da Allah ku sa mute. Mutum da Allah wanda bai sa mute ba sa mute, recording nake. Kabila, sa mute. Sa mute. Isra'il ta tura yaro ɗan shekara 12 ya girma a Ariha. Ƙa'ila ta Yahuda da ta rikide ta shigar burtu, da su ake zanga-zanga against ɗin Isra'il, su kuma Isra'ila ne a Ariha. Yaro ya karatu da 'ya'yan Larabawa, ya iya salloli, ya iya azumi, har ya saki ma gashi na gemu don tsabar addinin Musulunci, kuma Bayahude ne. Da wannan aka haɗa baki aka shigar da guban nan gurin Yasir Arafat aka bashi. Aka fitar da shi, aka kai shi Faransa, aka dawo da gawarsa. Ba a san wannan yaron ba Balarabe ba ne da a ran da Yasir Arafat ya bar ƙasar, a ran nan shi ma ya koma Isra'il da shi da a'ilarsa gaba ɗaya. A'ilarsa ta fi shekara 30 a Ariha. Ba ku san matsalar shigar burtu ba yaranmu. Ku sababbi ne. Sababbi ne ku. Wa'annan ni in faɗa muku ƙashin gaskiya. Turji da Aleri da Dogo Gide ba na ganin su 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda su ne su Abba Halliru, su Abdallah Abdallah, su Jibril ɗan Hausa, domin sharrin da za su Turji ba zai yi ba. Idan ka ɗauko mini Turji da Aleri da Dogo Gide, waɗannan gaba ɗaya ni ba na kallon su a matsayin 'yan ta'adda, 'yan aiki ne. Su ma sun faɗa, sun ce in an ce su yi, su yi, in an ce su bari, su bari. Su kwa su Jibril ɗan Fulani, su Abdallah Abdallah, su Abba Halliru, su Yakubu ɗan Doto, su AA Zango, su Maryam Bis, su Ƴar Tanko. Da kuma yanzu ga wani ya fito Arewa, a'a, Speaker of Arewa, shi ma ya fito yana nan yana ta zage-zage, su ne Hausawa, dole su ansa sunansu. Ya buɗe live jiya, zaratanmu sun shiga suka caccaki Fulani. Yau ban gansa a gurin ba. Yau ya buɗe, da ya buɗe sai ya riga ta malam masallaci. Sai ice shi baya so aika jam'u. Eh, baya so aika jam'u. Kun fahimce ni? To live ɗin nasa mutane ba su shiga ba. Ba su shiga ba da yawa yanda ake so. To abin da zai ba ku sha'awa, Abba Halliru ya ɗauki maganar Gumi ya ɗora a shafinsa yana kare Bello Matawalle. Abba Halliru, ku koma shafin Abba Halliru, ni na cire ko da ya janye. Abba Halliru ya ɗora Gumi ɗan ta'adda yana bai Bello Matawalle kariya. Da akwai abin da ya fi haka? Akwai hujjar da tafi wannan? Ya ɗora Bello Matawalle?
Yana me? Yana ba da kariya. Saboda haka gaba ɗaya Abba Halliru hankalinsa ya tashi. Zan dakata a na Abba Halliru a yanzu, zan koma wani ɓangaren. Shi wannan da i buɗe live isa masa sunan, isa kansa Speaker of Arewa. Duk inda kuka ga an ce Arewa, to kusan ba Bahaushe ba ne. Bahaushe bai yarda da Arewa ba. Mu ba 'yan Arewa ba ne, mu 'yan ƙasar Hausa ne. Ba mu san wata aba Arewa ba. Fulani a addinance mun rabu, a siyasance mun rabu, a auratayya muna rabuwa. Rabuwa ta ƙarshe ita ce lokacin da mu ruguje masallatansu ko mu rusa su. Ba ku da labarin wanda Bafulatani ya afka masallaci ya samu maƙogaron Bahaushe, ladani mai kiran sallah, ya yanka Bahaushen, ya cire maƙogaransa akan Hausa sun ƙi zuwa su sallah a masallacin Fulani? Ku yi tunani, wanne irin addini ne in ka ƙi ka je kai sallah da mutum izo i kashe ka, ya cire maƙogaranka don i tsorata ka? To Kano ce. Gaba ɗaya zaratan Hausa suka fito suka yi ca kan wannan Bafulatanin, suka kashe shi, suka kuma ƙone gidansa. Ashe duka waɗannan Fulanin da suke cikin wannan gidan, ashe danginsa duka suna da makamai. Ana zuwa gidan sai suka buɗe mutane wuta. To Kano ce. Aka cinnawa gidan wuta ya ƙone ƙurmus, aka kashe na kashewa, sauran sun gudu. Bafulatani ne daga Sokoto izo, ba wani daga Chadi. In kun ji an ce wai ɗan gudun hijira daga Chadi, ƙarya ne. Bafulatani ne na Sokoto, yaro ne na gwamnan Sokoto na yanzu, wannan gwamnan mai ci na yanzu yaronsa ne. Ya je masallaci isa ladani Bahaushe ya kiran sallar farko kenan ta asuba, ba kowa a masallaci so su uku. Dama da zuwa da wuka a hannunsa, ice da adawa Allah haɗa ni ba da kai ba. Ya dirtse Bahaushen nan, Bahaushen nan yana ƙaƙaji haka, ya yanka shi, ya feɗe wuyansa, ya cire maƙogaransa, ya nannaɗe, ya sa a baƙan leda, ya sa a aljihunsa. Hausa ku suka ce a'a, baka isa ba ka rayu, yanda ka kashe sai mun kashe ka. Jalla babbar Hausa, haka nake son yan binni. Nan suka kashe wannan Bafulatanin, suka ƙona gidansa. Yan uwansa sun koma Sokoto sun gudu, ko gawa ɗan uwan ba su ɗauka ba. To ku sani, wannan tafiyar tamu, Fulani sun firgita, sun tsorata. Duk abin da za ku an zo miki ƙarya, ƙarya, ƙarya. Duk wanda i buɗe live ba zato ba nufi, ku sani akwai 'ya'yan Fulani za su buɗe. Kuma akwai abu da nake so in ja hankalinku. Akwai 'yan shigar burtu a ƙasar Yoruba, a ƙasar Igbo, a tsakiyar Najeriya. Ba iya Fulani a ƙasar Hausa ne kawai suke mana shigar burtu ba, no. Ɗan ƙasar Bafulatani da yake ƙasar Igbo zai zo in ce muku shi Inyamuri ne. Ya zo i kawo muku shawarwari, ku yi kaza, ku yi kaza. Kamar yadda jiya aka bani labari, wai wani ɗan Iba ya zo ya ce wai idan Hausa suka yi zanga-zanga za su ɗaga tutar Hausa, wai su ma in sun yi zanga-zanga za a ɗaga tutar su. Tutar su wace ce tutar su? Tutar su ta ta'addanci ce, ta Biafra. Mu ba ma goyon bayan raba Najeriya. In rabuwar ta zo a rabu, ba ma jin tsoro. Amma mu ba za mu yi jagorancin raba ƙasar nan ba, sai dai mu jagorancin haɗa kan ƙasar nan. Ba ma ciki. Kuma duk Bahaushen da ije ya yadda i zanga-zanga, ya yadda da wannan, ko i yadda a ya magana aka naɗi muryarsa, aka je aka ce dama gashi mun faɗa, to ya tabbata dama shi yana aiki ne da Fulani. Eja ɗin mu yatta Allah ne, domin a tafiyar nan ba da wanda na yadda. Wannan kowa isa a kwakwalwarsa. Mu Hausawa ba za mu ɗaga tutar kowace ƙasa ba banda tutar Najeriya. Ko mu ba mu da tuta a zanga-zangar mu, gawawwakin 'yan uwanmu shi za mu ɗaga. Duk wanda i zanga-zanga a ƙasashen waje ya ɗaga tuta ta wata ƙasa ko ta wata ƙabila, to ba da yawun mu ba, ba ruwanmu, yana wakiltar kansa, kuma eja ne na Miyetti Allah. Ba mu san malayoyin da aka bashi ba i wannan abun. Kuma wannan abun idan i zai mu ɗau hotonsa mu kwafe a nan live mu rubuta ɗan ta'adda agent ɗin Fulani, ko mun san uwarsa da ubansa kuma ba mu sani ba, za mu ce ba Fulatani ne. Domin a tafiyan nan ba mamaki akwai wanda yana tare da mu yana ce Bahaushe ne, ba Bahaushe ba ne, ba Fulatani ne, don ba kowa nake bincike a kansa ba. Amma duk wanda i wannan, ko ne bincike na tabbatar uwarsa da ubansa ba Fulatani ne, to eja ne na Miyetti Allah, za a bashi kuɗi. Tafiyan nan fa ba tsoro, ba kunya, ba kawaici. Wanda ike so iji magana ta taimar daɗi ya ji, wanda ba taimar daɗi ba ita ɓata rai, ita tsine min hannun hatashin kyama, ba abin da zai samu hide ne ta yaɗuwa kamar ɗan duma.
Ba za mu yadda a ɓata mana tafiya ba. Jiya na ji wani ana ce mar Galadima, ni ban san shi ba. Rana a tsaka na gan shi. Waye Galadiman nan? Ɗan ina ne? Ɗan wane ne? Bahaushe ne? Babarbare ne? Bafulatani ne? Bayarabe ne? Iba ne? Ban san shi ba. Ya zo nan yana ban labari. Yaushe ka fito har za ka zo ka ban labari? Wannan daga jin maganan nan akwai lauje cikin naɗi. Yadda da kuke da ita, ba fa duk wanda ya ɗauki logo ɗin mu i buɗe live za ku yadda da shi ba. Kar ku ba mutum dama ice zai zo i ba ku shawara. A tafiyar mu ba ma son shawarar kowa. Lokacin da muka fito muna neman yanci, ba wanda i ba mu shawara. Aƙidar mu, mun san aƙidar mu. Aƙidar mu ta farko ita ce raba Bahaushe da Bafulatani. Aƙidar mu ta farko, afwan, ita ce haɗa kan Bahaushe, Musulmi, Kirista, ɗan gargajiya. Sai aƙida ta biyu, raba Bahaushe da Bafulatani. Kowa i kama hanyar sa, miƙiya ne, ƙiyayya za a yi ɓaro-ɓaro. Ta uku, Bahaushe in ya auri Bafulatana i sake ta, a yi DNA. Kuma an yi, kuma alhamdulillah ana sakin matan Fulanin. Abu na uku, a daina sallah a bayan malaman Fulani, kuma an daina sallar. Abu na huɗu, kar a zaɓi Bafulatani, kuma ba za mu zaɓi Bafulatani ba. Abu na biyar shine ruguje masallatan Fulani da korar Fulani daga ƙasar Hausa. Wannan ita ce ajandar mu, ba mu da wani abu a ɓoye. Wannan ita ce manufar mu. Wanda yake so iji iji daga wannan, ba mu da wani abu, ba ma son wani Bafulatani daga ƙasar Yoruba ko da ƙasar Igbo ko daga Middle Belt ya sa rigar 'yan ƙasa 'yan uwanmu izo ice zai yaudare mu. Nnamdi Kanu, wacce ta sa aka ɗauko shi tun daga London aka kai shi Kenya aka kawo shi Najeriya, Bafulatana ce wacce ba ta jin Fulatanci sai Iba take, budurwarsa ce, ita ta masa wannan gadar zaren daga London ta rabo da shi ta kawo shi Kenya, aka ɗauko shi aka kawo shi nan Najeriya. Idan kura tana maganin zawo, ta yi wa kanta mana. Ba wata ƙabila a ƙasar da ta ba mu shawara a tafiyan nan, babu ita. Domin babu ƙabila mai daraja mai mutunci za ta iya tunkarar Bahaushe ta ce Bahaushe ga abin zai. Mu muna da knowledge ɗin da mun san abin da muke so. Mu ƙabila ce daɗaɗɗiya a ƙasar nan, ba wanda zai ɗaga mana kai a nan ƙasar. Mu ne old tribe a Najeriya kuma a Afirka gaba ɗaya. Saboda haka mu nan cin gashin kanmu muke, mun fi ƙarfin wata ƙabila ta zo ta ba mu shawara. Mun fi ƙarfin haka. Ko kuma Fulani, in za ku shiga cikin ƙabilu ku ɓuya ku zo ku yaudari yaranmu. Idan yaranmu ƙuruciya suke, akwai uwar 'yan gwagwarmaya idan ta a buɗe yake a kansu. Zan faɗa musu ko da za su ɓata rai. Wata rana in sun nutsu sun hankali za su tuno abin da na faɗa musu, garkuwa ce. Saboda haka wannan yaro da i buɗe live, tsaya ku ji.
Ba daɗi, saboda kaga laifin wani ba zai shafi na wani ba dole.
Gaskiya ne.
Yawwa, kaga duka ba za a zama ba a zo a zauna a zama ɗaya ba, ko ba haka ba?
Kwarai kuwa, kuma ka gama duk ma masu yin wani aiki mara kyau, idan ka kasa mutane ƙabilan nan kai kaso 100 ba, idan ka kasa su gida 100 ba lallai ka iya cire ɗaya ma wanda suke wannan abun ba.
To kun ji, wannan shine jiya i buɗe live ice Bahaushe ne. Yau yana bai Fulani kariya, yana baya son jama'u. In an raba ƙabila nan da take ta'addancin nan a kaso 100, kashi 1 ma ba ta wannan ta'addancin.
A'a, to ai abin da nake so in faɗa kenan.
Gaskiya ne.
To akwai masu jam'in nan yawanci ka san irin wannan abin shi ke hargitsa komai ma.
Wannan haka yake.
Kaga kai amma jam'i an ce everything duka ko? To kai baka san ba ma wani abu ma da ya kai ya kawo ma. Kaga mutane Sai su ɗauka.
Wallahi.
Ala kulli hal, saboda audio na yayi tsawo. Jiya an cika gidansa fal, kuma yaranmu ne. Allah ya muku albarka zaratanmu na social media, ina alfahari da ku. Yau ba wanda ije gurinsa, amma da ba wanda ije, ku tsaya ku ji abin da ice.
Yau kaga gidana kango ba kowa. Yau kaga gidana kango ba kowa. Ko ba da buɗe take, ku shigo mu tattauna, shawara ko ƙarin bayani.
Kun ga da ba ku je ba? Yana yau gidansa kango ba kowa, ku shigo ku tattauna, shawara ko ƙarin bayani.
To in kuka kare kanku, Allah zai kare ku. Kar ku yarda da wata ƙabila ta zo gurin ku a live ta ce za ta ba ku shawara. Dan Galadima yana kusa. Galadima, na'am, ka ɗauki logo ɗin mu kana buɗewa kana ƙoƙari. Amma fa ni jan hankalin da nake so ne muku. Da sunan logo ɗin mu, kar wani izo gurin ku ce zai ba ku shawara, ku dakatar da shi. Albarkacin wannan logo. Ku ce ba ma son shawara, abinda muke so ku faɗa al'umma mu Hausa mun rabu da Fulani. Ba za mu zaɓi Fulani ba, mun daina auren Fulani, mun daina sallah a bayan malaman Fulani, za mu kori Fulani. Wannan ita ce ajandar mu. Kana yi, kana ƙoƙari, kuma mune maka godiya, Galadima. Amma fa zancen ka buɗe gidanka aika zuwa ana ba da shawara, to fa za mu shiga ƙila waƙala. Kar ka yadda, kar ka amince. Kai yaro ne, kuma yaro ne mai kana ƙoƙari. Allah ya raya mana kai, amma kar ka yadda da zancen wani izo yi maka shawara. Fulani suna saka rigar Ibo, suna saka rigar Yarabawa. Kar ku yadda da mutum dan ya zo iya muku magana ku ce ƴan kudu ne, ƴan uwanku ne, ba ƴan uwanku ba ne. Ƴan Ibo na gaskiya ba su zo su canja muku ra'ayi ba. Haka su ma Yarabawa, haka su ma ƴan tsakiyar Najeriya, mun san ƴan uwanmu. Ibo da Yarbawa da ƴan tsakiyar Najeriya tsakaninmu da su ƙauna ce da zaman lafiya. Amma Fulani suna shiga rigar ƙabilu daban-daban. Ina so ku kula, ku halkanta, kar ku amince da wannan. Allah baji ta mici.